Mutumin da yake so ya dawo da matarsa zuwa gidansa, duk matar da take so ta dawo da mijinta, ma'ana ta kira shi, ba fa kira na waya ba, a'a, Allah subhanahu wata'ala zai kira shi ya zo gurinki, ya zo ya mayar da ki in kika yi wannan aikin sau ɗaya, alfarma Annabi Muhammadu. Yanda ake yi anan shine ko ka rubuta ko ka karanta ka tufa. Ana samun ruwa mai kyau, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa 21. Idan aka karanta ƙafa 21, sai a samu wake a dafa da wannan ruwan. An gane? Idan aka dafa wannan waken, komai za ka iya sawa, irin magi, wane ne, duk abin da ka sani ana dafa, sai a dafa wannan waken, sai a bawa mabukata, amma kai ba za ka ci ba, sai ka bayar da sadakansa. To in kai haka ka gama, alfarma Annabi Muhammadu. Kuma sannan in rubutun ne, shi ma ƙafa 25 ɗin ake rubutawa. Afuwan, a baya kamar mun ce 21 ko? To 25 ake rubutawa ko a karanta a tofa. A dafa wannan waken a ba mabukata waken su ci. Malam, in kai sau ɗaya, in kika sau ɗaya, alfarman manzan Allah, duk taurin kan wannan mijin naki da aka ce kun rabu da shi, kin sa an miki addu'a ko kin yi, kin yi, amma abin shiru, ki gwada masa wannan dalilin manzan Allah duk a inda yake a faɗin duniya, alfarman manzan Allah, sati ba zai cika ba sai ya mayar da ke gidansa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Matar da kuma take so ta mallaki mijinta, fa'ida na biyu, sai ki samu turaren almuski, turaren muski kenan, sai ki karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku, ƙafa uku, kada ki ƙara, kada ki raga, ƙafa uku kawai. Ki tofa a cikin wannan turaren na muski. Kullum da daddare ki yi wanka, ki shafe jikinki da wannan turaren, ki je gurin mijin naki. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk sanda za ku zauna da shi, ko kuma a'a, in dai har za ki shafa wannan turaren bayan kin yi wankan, to alfarman manzan Allah, za ki ga yadda mijinki zai rinka rawar kafa a kanki, ko da kun kai ku nawa a gurinsa, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, za ki yi mamaki, sai abin da kika ce, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma ƴan uwa, kada a yi zalunci, kada ki ga kin sami mai gidanki a hannu ki rinka sashi yayi abin da ba shi kenan ba, ma'ana abu mara kyau. Mun bayar saboda Annabi Muhammadu, yan uwa, a yi sharing saboda manzan Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Hazawa salam, na barku lafiya, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.